Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Bayan Wuya, kashi na 16. Maya kuwa tasowa ta yi ta ɗauke su hoton kamar yadda Fanna ta buƙata, ta ɗauka a wayar kowannensu, ta yi musu hotuna kala daban-daban, sannan ta bawa kowacce wayar ta suka yi sallama ta tafi. Tana barin wajen ta fara duba Liyana, bata ganta ba, duk inda take tunanin ganinta a wurin ta duba amma bata ganta ba. Wayar ta ta fitar ta yi dialing number ta, tana yin ringing ta ɗaga da sallama tare da faɗin, "Bestie, kina ina ne? Na duba ki ban ganki ba." Daga cikin wayar kuwa Liyana ta amsa da faɗin, "Gani nan a inda ake ajiye motoci. Nan ne kaɗai babu mutane sosai. Na neme ki ban ganki ba, haka ma mom, duk ban ganku ba, shi yasa na zo nan na zauna. Ke kaɗai ce a wurin ko da wani?" Zuhal ta tambaya. "Ban gane da wani ba. Sorry bestie, gani nan zuwa." Hanyar da za ta sada ta da parking space ɗin ta nufa. Har ta kusa ƙarasawa, Liyana ta ɗaga mata hannu alamar ta dakata. Sai ta taso daga parking space ɗin ta taho za ta zo wajen walimar. Dakatawa ta yi sakamakon ganin wata farar mota ƙirar Range Rover ta tunkaro wajen. Hakan ya sa ta ƙara azama domin ta bawa motar damar yin parking. Gefe kaɗan da wurin suka samu suka tsaya. Liyana ta kalli Zuhal ta ce, "Wai ina kika shiga ne haka? Kawai muna tafiya tare. Ko da na waiwaya sai na nemi ki na rasa. Wajen Indiyawa na tafi." Zuhal ta faɗa tana murmushi. A wannan lokacin hankalin Liyana baya kan Zuhal kwata-kwata domin jin wani ƙamshi da ya ziyarci hancinta wanda ba ko shakka ta gane ƙamshin turaren wane ne. A ranta ta farta, "Baƙon Balarabe. Kin ga Zohal, dan Allah ki zo mu bar wajen nan." Zohal ma ta kula da kyawawan samarin da ke fitowa daga cikin motar, duk hankalinta ya koma kansu. Domin babu wanda zai gansu a wannan lokacin ya ce ba su burge shi ba. Samarin gaba ɗayansu su uku ne kuma kayan jikinsu iri ɗaya ne, sai dai kalar kayan ne ta bambanta. Domin biyu daga cikinsu American suit ne kalar peach and white, yayin da ɗaya daga cikinsu ya fita daban domin shi nasa kayan kalar peach ne kawai, babu fari ko kaɗan. "La bestie, kin ga ikon Allah. Dubi samarin can uku, ɗaya ba Indiye, ɗaya Bature, ɗaya kuma Balarabe ne. Amma ku kam kuna da family kala-kala wallahi." Zuhal ta faɗa tana ƙara bawa idanuwanta abinci. Gaban Liyana ne ta ji ya faɗi jin kalmar Balarabe a bakin Zuhal. Haka kawai take jin wani irin tsoronsa na shiga ranta. "Zuhal, na roƙe ki dan Allah ki zo mu tafi. Tunda kin ga ga wanda ake yi wa walimar nan ya ƙaraso. Wallahi bestie kina da matsala. Ban taɓa ganin Balarabe ba sai a TV ko waya. Haka ma Bature, haka ma ba Indiye. Shine zan gansu yau gani ga su ki ce kar na kalla? To wallahi baki isa ba." A ɓangaren samarin kuma suna fitowa daga cikin motar. Zafaran ya dafe saitin zuciyarsa domin tun da ya shigo garin Suleja yake jin zuciyarsa na bugawa a hankali, sai bayan ya shigo gidan nan kuma ya ƙara jin bugawar take ya tsananta har sai da ya dafe ta sosai a gabansa. Fahad ya lura da kallon da Zohal ke yi musu, hakan ya sa ya sakar mata murmushi ya kuma ɗaga mata hannu yayin da suka fara tafiya. Shi kaɗai ne ya lura da ita a wajen, Zafaran da Turab kam duk ba su san ma da ita a wurin ba. A tsakiyarsu suka saka Turab, yayin da Zafran ke ta hannun hagunsa, shi kuma Fahad yana gefen damansa daidai saiti da Zuhal. Suna ta tafiya babu wata tazara mai nisa a tsakaninsu har suka kawo dab da inda za su wuce, sai duk ta dururuce domin har yanzu Fahad ɗin murmushi yake yi mata. "Bestie, mu tafi," cewar Zuhal tana miƙa hannunta za ta haɗa da na Liyana, sai ta ji wayan. Da sauri ta waiwaya ta gani ko dai kuskuren miƙa hannun ta yi, amma da ta waiwaya sai ta ga babu Liyana, babu alamarta. Kunya ce ta kama ta duk sai ta ji ta wani iri. Daidai lokacin da su Fahad suka kawo dab da ita, sai ta ratse ta ba su hanya. Dawa Fahad yayi daga baya, fuskarsa ɗauke da wani shu'umin murmushi ya ce, "Ya dai ‘yan mata, kin yi kyau sosai," ya faɗa yana kallon idanunta har lokacin dai da murmushi ɗauke akan fuskarsa. "Na gode," Zuhal ta faɗa, amma kuma babu wani murmushi ko fara'a a fuskar tata. "Amma fa ban fahimci kina da kyau sosai ba, sai da kika daina murmushin nan, gaskiya kin haɗu," cewar Fahad yana kallon ƙwayar idanunta. Murmushi mai sauti ta yi ta ce, "Kai ma you are so cute man. Haka Indiyawa suke ne da zolayar mutane?" "Babu zolaya, gaskiya ce ai, kina da kyau sosai baiwar Allah. Kuma Allah ya sa zuciyar ma kyakkyawa ce kamar dai ke ɗin nan." "Amin ya rabbil alamina, nagode sosai. Sunana Fahad Gayis Wasif, ke kuma fa?" "Zuhal Khalil. Amma kai yayan Fanna ne ko?" Zuhal ta faɗa cikin sigar tambaya. "Nice to meet you, Zuhal. Ina kika san Fanna?" "Ƙanwata ce." "Ai ko baka faɗa ba na san ƙanwarka ce, ka ji ba Indiye, kuma Fanna sabuwar ƙawata ce, a can muka haɗu da ita ɗazu. Ban faɗa miki sunana ba ne? Kar ki ƙara kira na ba Indiye, ni Bahaushe ne."
Baki ji na ma fi ki iya Hausa ba? Cewar Fahad ɗin cikin sigar wasa. A inda ka ce kenan ba, amma ai ni zan iya ɓatar da kai ɓat a cikin Hausa. Lallai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ni kan ba za ki iya ɓatar da ni a Hausa ba, tun kan haife ki nake ɓatar da manyan ki ballantana ke. Yar siririyar dariya Zuhal ta yi sannan ta ce, "To ka ɓatar da ni ɗin mu gani mana." Fahad ya kalle ta shi ma cikin dariyarsa ya ce, "Da kin tafi inda baki sani ba kuwa ɓacewa zaki, kuma idan kin yi kardama ki je Indiya ki gani." Dariya suka kwashe baki ɗaya, kai idan ka gansu zaka ce sun shekara da sanin juna. "Bye, zan tafi, ana jira na," cewar Zohal ɗin tana tafiya. "Okay, na gode sosai Mrs. Fahad, take care of yourself." "Me kace?" Zohal ta faɗa tana waiwayowa, cewa ne sai an jima Bahaushiya. Murmushi kawai ta yi ta juya bata ce masa komai ba. Liyana kuwa tunda ta bar wajen hankalinta ya kasa kwanciya, haka kawai take jin tsoron baƙon Balarabe na ratsa ta. Ji ta yi an dafa kafaɗarta ta baya, da sauri ta waiwayo, ganin Zohal ce yasa ta sauke ajiyar zuciya. "Bestie, ramawa kika yi ko? Shine ke ma kika tafi kika bar ni ko? Yayi miki kyau. Sorry bestie Zohal. Wallahi ni ma ban san me yasa nake matuƙar tsoron sa ba, kuma wallahi hankali na ya kasa kwanciya har yanzu." "To, saboda me? Me yasa kike jin haka?" "Allah ban sani ba, kuma dai babu abin da ya taɓa haɗa ni da shi na faɗa, sai dai akwai wani abu da ya faru, zo mu zauna in faɗa miki." Wani ɓangare da ba mutane sosai suka samu suka zauna. Domin yadda aka yi decoration ɗin ne ya zo da haka, saboda yadda aka yi tsarin ajiye kujerun, ko daga ina kike in dai kana zaune a wurin to zaka ga wanda yake gabanka komai nisan ku da shi. Haka ma wanda yake gaba zai ganka, kamar yadda Turab da sauran mutanen da ke tare da shi suke ganin kowa, kowa kuma yana ganin su. Labarin duk abin da ya faru tsakaninsu da Turab duk ta kwashe ta gaya wa Zuhal har lokacin da suka haɗu da shi a kicin. "Ikon Allah, ki ce ya Turab shine dalilin jin ciwon da kika yi a hannunki?" Ɗaga mata kai ta yi alamar e. "Tab, amma kuwa zan so na ga yadda zai gyara targaɗen nan da hannunsa," cewar Zohal tana yi mata murmushi. Sai da hantar cikin Liyana ta kaɗa jin abin da Zohal ɗin ta faɗa, domin ita ta ma manta kwata-kwata da mam ta ce ta same ta idan an kammala taro. "Zohal, ya zan yi? Wallahi ina jin tsoron bawan Allah nan, ba zan iya ba, gwanda mu je asibiti kawai." "Idan ya kasa kenan ko? Amma idan zai iya gyarawa, kin san babu wani asibiti da za ku je, balle ma na san zai iya. Wanda yake likitan sojoji, ai gyaran ɗan targaɗen da kika yi ba komai ba ne a wajensa." Zuhal ɗin ta faɗa daidai lokacin da mai gabatar da taro ya fara magana. Bayan doguwar addu'a da aka saurara a daga bakin wani shehin malami da Papu ya gayyato, sai kuma karatuttukan Alƙur'ani mai girma da aka bayar da dama dukkan wanda zai iya ya fito ya yi. Mutum ɗaya ake buƙata a ɓangaren maza, haka ma mutum ɗaya a ɓangaren mata. Ganin babu wanda ya miƙe cikin mata ya saka Liyana tashi. Daidai lokacin da Zafaran ya bar wajen sakamakon kiran wayarsa da aka yi. Tafiya take yi cikin nutsuwa har ta isa wurin da ake gabatar da karatun, a gaban wanda zai ba da mic ɗin ta tsaya. Mutumin kuwa yana ganin ta ya miƙa mata ta fara karatu. Karatu take cikin sanyi da zaƙin muryarta cikin Suratul Maryam. Hankalin kowa ya karkata zuwa karatun da take yi. Wurin yayi tsit, baka jin sautin komai sai na karatunta. Sosai ta burge mutane, domin wasu da za a bi tasu kamar ta yi ta karatun har lokacin kammala taron yayi. Turab kam tun da ta taso bai ɗaga kansa ba, balle ma ya san wace ce, duk da shi ma karatun ya yi masa daɗi matuƙa. Domin har lumshe idanuwa yake yana bin karatun a hankali a cikin zuciyarsa, yanda ta karanta wata aya a can ƙarshe bai ma san lokacin da ya ɗaga kansa ya ƙura mata idanu ba. Lokacin da ta ba da mic kuwa duk mutane suka yi kabbara cikin burgewa, har ta sauka daga wajen ana ta kallonta tare da yaba muryarta da kuma iya karatun Alƙur'anin da ta yi. Zuhal kuwa daɗi kamar ya kashe ta jin yadda ake yaba bestin nata. Bayan haka kuma mai gabatar da taron ya miƙa wa Papu mic, shi ma ya yi jawabi. Daga nan kuma aka ba wa mom, ita ma ta yi nata jawabin, sai kuma wasu daga cikin family su ma suka zo suka yi jawabi. Daga su kuma aka miƙa wa mai gayya mai aiki, wato Trap K Wasif. Bayan dogon jawabi da ya yi shi ma da irin nasarorin da ya samu a gayyatar da aka yi masa a ƙasashen waje da kuma lambobin yabo da ya samu. Yana cikin jawabi ne idanunsa suka sarƙe da na Liyana, wata irin muguwar faɗuwar gaba ce ta ziyarce ta yayin da ta ga ya galla mata wata uwar harara. Da sauri ta sauke kanta ƙasa tana mamaki, sai zancen zuci take yi. Kenan mutane duk ƙarya suke da suke faɗin idanuna tsorona suke basu, amma shi gashi ya kalli cikin idanuna har ya harare ni. Wallahi ba dan na yi wa Ammi babban alƙawari ba, da a yau ɗin nan sai na kalli madubi. Ko da Liyana ta kai daidai nan a zancenta, ta ɗaga kanta ta kuma kallon Turab, amma a lokacin ba ita yake kallo ba. Sosai mutane suka yi wa Turab kyaututtuka daban-daban.
Haka ma Mom da Papu ana ta saka masa albarka. Har aka kammala taron, daidai lokacin da Turab, Zafaran da kuma Fahad suka sako, suka shigo, mutane ana gaggaisawa da sauran familin da suka iso daga baya. Ko da Liyana ta kula da haka, sai ta yi sauri ta shiga cikin taron mutane domin ta ɓace wa ganinsa. Tafiya take tana waige-waige a cikin tsoro. Sai ta ji ta banki wani abu. Da ƙarfi ta juyo da nufin ta ga abin da ta bankaɗe. Numfashinta ne ya tsaya cak, ta yi suman tsaye sakamakon ganin Turab a gabanta. Tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 2 ba, idanunta ta kai can gefe inda ta jefar da wayar da ke hannunta, da sauri ta duka ƙasa da nufin ta ɗauko masa wayar. Hannunta na hagu ta saka domin ɗaya hannun nata ba shi da lafiya. Cikin ɓacin rai Turab ya saka ƙafarsa ya take mata yatsu. Wani irin ihun azaba ta saki domin ji ta yi kamar yatsunta ba sa jikinta. Durƙushewa ta yi zaune domin ta ma rasa abin da za ta yi. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi da zafi." Ta faɗa muryarta na rawa saboda tsoro, ga kuma kukan da ke neman cin ƙarfinta. "Kin taɓa ganin inda aka yi wa mutum ɓarna kuma a yi masa wulaƙanci? Wulaƙanci kuma, ni na isa na yi maka wulaƙanci? Wallahi da a san raina ne ba zan yi maka ɓarna ba, ƙaddara ce kawai. Ni da na san za mu haɗu, wallahi ba ma zan biyo hanyar nan ba, saboda ga dodo ko? Da kin san za ki haɗu da ni da baki biyo ta nan ba ko? Saboda kin raina ni ko? Kin bangaje ni har waya na ta faɗi, sannan kuma ki saka hannun hagu za ki ɗauko min waya ki bani ko? Ai ko kyauta za ki ban ba za ki bani da hannun hagu ba, balle ni nake da waya na, saboda haka ba zan karɓa da hagun ba." Turab ya faɗa yana janye ƙafarsa daga hannunta. Janye hannunta ta yi a hankali ba tare ta ɗauki wayar ba. Kana ganin niƙab ɗinta za ka gane hawaye take yi. Hannunta na dama da yi sintim ta ɗauki wayar da shi, da yake ba za ta iya ɗauka da hannun kaɗai ba saboda kumburin da ya yi yawa. Sai ta sanya ɗaya hannun ta tallafa wa ɗayan ta miƙa masa wayar. Karɓa ya yi tare da bin hanyar ƙofa ya bar wurin. Ita kuwa Liyana yana barin wajen ta ƙara fashewa da kuka domin tana ganin cewar zamansa a gidan nan ba ƙaramar wahala za ta sha ba. Shi kenan idan ba a wurin Mom da Papu ba, babu inda za ta samu sanyi. Dama Kulut ba ta son ta ko kaɗan. Haka shi ma baƙon Balaraban nan daga gani baya ƙaunarta. A ɓangaren Zuhal kuwa ta yi neman Liyana har ta gaji bata ganta ba, kuma ta kira wayarta sai ta ga ashe bata je da wayar ba domin ga ta nan a cikin jakarta. Tashi ta yi daga inda take ta fara zagayawa cikin mutane. Zuhal Khalil ta ji an kira sunanta daga nesa da ita kaɗan. Dakatawa ta yi tana jiran ƙarasowar wanda ya kira ta. "Ba Indiye," Zuhal ta faɗa tana washe fararen haƙoranta lokacin da Fahad ya iso wajen. "Ke, ni fa na gaya miki ba ba Indiye ba ne, tun ɗazu ina ta neman ki ban ganki ba." "To, nema kuma, Allah ya sa lafiya." "Eh to za a ce, alfarma nake so a wurinki." "To shikenan, Allah ya sa zan iya." "Za ma ki iya, Precious Queen," Fahad ya faɗa fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi. "To, ni kuwa Zuhal a ina na zama queen, wane ne ya bani sarauta?" "A nan," Fahad ya faɗa yana nuna saitin zuciyarsa. "To, Allah sarki, yaushe hakan ta faru kuma?" Zuhal ta faɗa cikin barkwanci. "Ke dai bari kawai." Zuciyar Fahad ta yi nutso har ta cika da begen wannan sarauniyar daga ɗazu zuwa yanzun nan. "To, Allah sarki, ai kuwa ka shigo fadar sarauniyar take da sarkin da ke mulkin fadar zuciyarta." Zuhal ɗin ta faɗa tana janye idanuwanta daga kallonsa. "Da a ce haka ne da zuciyata ba za ta yi min ƙarya ba, saboda na yarda da zancen da zuciyata ta yi min akan wannan kyakkyawar sarauniyar. Hakan ne ma yasa na zo mata a bawa ba wai sarki ba." Murmushi kawai Zuhal ta yi tana faɗin, da a ce bawan jarumi ne ba abin da zai hana sarauniyar ta ɗan tashi ya dawo a gefen damarta. Domin tabbatar da bawan jarumi ne yasa nake so ki zo ki raka ni. Babu damuwa, mu je. Yauwa Hausa girl ko kefa. A ɓangare ɗaya kuwa, Mom Fanaya ce zaune a wani gefe a cikin filin da aka kammala walimar, sai kuma Momi Nisa, wato mahaifiyar 'yan biyu. Sai kuma su kansu Fanna da Maya da Rukshana har ma da Nu'aim, sai kuma Kulut da ke zaune a gefen mahaifiyarta, sai hirar yaushe gamo suke yi. Fahad ne ya iso wajen bakinsa ɗauke da sallama, Zuhal kuma tana biye da shi. Sai da suka kusa isowa ta kula da Mom har da Fanna. Cikin tsananin farin ciki take tafiyar har ta manta da rakiya take yi. Jin sallamar da Fahad ya yi wa Mom ne ya saka ta dakatawa da tafiyar da take yi. "Zuhal, ina kuka shiga ne ke da ƙawarki? Tun ɗazu aka yi ta ɗaukar hotuna amma ban gan ku ba." Cewar Mom Fanaya tana kallon Zuhal. Zuhal za ta yi magana Fahad ya carab ya ce, "Mom, ita ce sarauniyar da na ce muku ta sace zuciyata. Ga ta nan Zuhal Khalil, 'yar garin nan ce. Ita nake so kuma ita zan aura Idan har kun yarda ita ma ta yarda, to ba makawa ita ce matata insha Allah. Zuhal, ga iyayena nan da ƙannena, shine na tara su a nan domin na nuna ki a gabansu. Wata mahaukaciyar kunya ce ta kama Zuhal, domin har ga Allah ba ta yi tunanin haka ba, da ba za ta biyo shi nan ba, domin su mom za su ga rashin kunyarta da yawa. Sosai mom ta yi farin ciki da haka. Ko babu komai, Zuhal kyakkyawar yarinya ce, ga kuma hankali da nutsuwa, sannan ga yawan barkwanci. Miƙewa mom ta yi ta ƙaraso ga Zuhal ta rungume ta domin ta fahimci kunya take ji. "Lallai momi, ke ba za ki taso ki rungume ta ba ne? Shine kika bar mom ita kaɗai?" Cewar Fahad yana tallafe ƙeya. Roba cup Momi Nisa ta ɗauko da ke kan tebul ɗin da suke zaune ta jefa masa tare da faɗin, "Bar nan, mara kunyar banza kawai." Juyawa yayi a guje yana dariya ya bar wurin. Zaunar da Zuhal mom ta yi kusa da ita. Zuhal kuwa kamar bata san mom ba saboda kunya, ko ɗaga kanta ma ta kasa yi balle ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi. Momi Nisa kuma sai kallon Zuhal take yi tana murmushi domin ta ganta nutsatsiyar budurwa, ga ta kyakkyawa, sannan uwa uba tana da kunya. Da ido mom da momi suka yi magana, sai mom ta mayar da kallon ta wurin twins ta ce, "Fanna, ki tashi ki raka ta ta wuce." Da murmushi a fuskar Fanna ta miƙe ta kama hannunta ta ce, "Antina, mu je na raka ki ko?" Kwalalo idanu Zuhal ta yi domin ba da ban ganin su mom ba sai ta yi magana. Suna fara tafiya Fanna ta ce, "Ya dai matar yayana, kin ga mun ƙara haɗuwa a karo na biyu ko? Haɗuwar mu ta gaba kam insha Allah kin zama cikin familin mu kenan. Wannan kyawun da kika yi, ni na san dama za a rina. Daga shigowar yayana kin kwamishe masa zuciya." Zuhal na shirin yin magana wayar Fanna ta yi ƙara, picking call ɗin ta yi ta kara a kunnenta. "Okay" kawai Fanna ɗin ta faɗa ta katse kiran. "Nan za mu bi," cewar Fanna suka yi wani ɓangaren. Surutu kawai Fanna ke yi ita kaɗai, Zuhal kuwa ta ma kasa cewa komai. Komai Fanna ta ce sai ka ga Zuhal ta yi murmushi kaɗai, har Fanna ita ma ta fahimci kunya ce kawai Zuhal ɗin ke ji, kuma ita ma abin ya burge ta. Ita kuwa Zuhal Allah Allah take yi kawai ta ga Liyana domin ita kaɗai take da muradin gani a daidai wannan lokacin. "Ya Fahad, ga ta nan," maganar da Fanna ta faɗa kenan da ta tsamo Zuhal daga tafkin tunanin da ta tsunduma. "Subhanallahi," Zuhal ta faɗa cike da mamaki domin ita har ga Allah bata san sun zo wurin nan ba. Maimakon a ce bawa ya tsorata, sai kuma na ga sarauniyar ce da kanta ke da alamar jin tsoro. Cikin sanyin murya Zuhal ta ce, "Idan bawan ya kai tantiri ne ake jin tsoronsa, yanzu kam idan ma akwai wani suna da ya wuce tantiri to dole a baka sunan, domin kuwa duk ka goge min hadda. Shikenan kawai, yanzu tunda bawa ya yi nasarar kwamushe zuciyar sarauniya sai ta bada kai bori ya hau ko?" Ɗan rankwafar da kai Zuhal ta yi sannan ta ce, "Ga kan a kira borin ya hau kawai." Dariya suka kwashe baki ɗayansu, daga nan kuma hira ta wanzu a tsakaninsu. Idan ka gansu za ka yi tunanin tsofaffin masoya ne. A ɓangaren Liyana kuwa, tunda abin nan ya faru ta bar filin taron ta koma cikin gida. Ɓangaren ta shiga tare da cire kayan jikinta ta yi wanka, sannan ta canja kaya. Ta saka rigar yadi mai shara-shara mara nauyi. Sai kuma ƙaramin mayafin da ta ɗauka ta yafa bayan niƙab ɗin da ta saka. Falo ta sauka ta zauna a kan three-seater sai faman tunani take yi har bacci ya ɗauke ta. Tana kwance a wurin tsawon awanni 2 da yake kuma babu hayaniya sosai a falon. Ko mutane ma ɗaiɗaiku ne ke shigowa, ga kuma tarin gajiya da ke jikinta, shi yasa ta ɗauki tsawon lokaci tana bacci. Kaso 90 cikin 100 da suka zo taron duk sun tafi, domin babu waɗanda ke nesa sosai sai irin familinsu da ke Maiduguri. A cikin waɗanda suka wuce kuma har da su Momi Nisa da 'yan ukunta da kuma Nu'aim. Shi kuwa Fahad yana nan bai tafi ba, dama Abuja yake aikinsa domin shi babban lauya ne kamar dai Papu, amma dai ba matsayinsu ɗaya ba, kowa da nasa. Baƙin da suka rage kuwa sun koma masaukansu da aka basu, ya rage saura 'yan gidan kawai sai kuma Zuhal. Turab kam tun ƙarfe 6 na yamma suka hau hanyar Abuja da shi da Zafran da kuma Fahad. A hanyar ta tafiya ne Fahad yake ta basu labarin Zuhal, wanda tun sanda aka kammala walimar babu abin da yake face zancenta, tun suna amsa masa har suka fara yi masa banza. Zafaran ne ke tuƙin, Fahad kuma yana kusa da shi, sai Turab da ke baya. "Yawwa Zafran, na ce ba wani zance kan batun waccan yarinyar, saboda na ga tun yanzu Fahad ya fara yi mana gorin budurwa." "Kai dai bari kawai TK, ba wani labari. Wallahi ni ina ji a jikina yarinyar nan tana inda na baro yanzu." "Inda ka baro kuma Zafran?" Gyaɗa masa kai yayi alamar eh, haka nake tunani domin ina jin alamar ta kamar tana Suleja a yanzu haka. "A'a dai abokina.
Ka daina saka wannan a ranka, idan har labarin da ka bani akan wannan yarinyar gaskiya ne, to me zai kawo ta har nan Suleja? Turab ya faɗa yana jijjiga kai alamar tunanin Zafran ba daidai ba ne. Fahad ne ya ɗago kai yana kallon abokin nasu cikin tausayawa, ya dafe kafaɗarsa ya ce, "Zafran, ka yi haƙuri, ka daina saka damuwar nan a cikin ranka. Insha Allahu za mu tsaya tsayin daka mu iya ƙoƙarinmu wajen nemo maka cikar burinka. Ka saka wannan a ranka in dai har ka aminta da abotarmu." Wasu kyawawan hawaye ne suka zubo wa Zafran har ya kai ga ya faka motar a gefen titi, ya kifa kansa kan sitiyarin motar. Cikin tausayawa Turab ya buɗe motar ya zagayo mazaunin driver tare da janyo Zafran. Fahad kuma ya koma inda Zafran ɗin ya tashi, wato mazaunin driver, shi kuwa Turab ya dawo da shi backseat domin ya rarrashi abokin nasa. Sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.